Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama 'yan uwan matan shi, yana girmama 'yan uwan Nana Khadija da ƙawayen Nana Khadija. Annabi sallallahu alaihi yana da mutunci mai ƙarfi tsakanin Sayyidina Abubakar saboda 'yar shi da yake aure, da Sayyidina Umar saboda 'yar shi da yake aure, da Sayyidina Ali da ya auren ma, da Sayyidina Uthman da ya auren ma. Don haka cikin zama miji na gari shine ya kasance kana girmama iyalan matarka. Wani mutum baya bari iyalan mata, 'yan uwan mata ta su shigo gida nai, kuma 'yan uwa ne muharramai, kuma wanda tana buƙatar su. Wani mutum in ya katangance ta to baya bari ta fita cikin kusa da zumunta, baya bari ita ta je, baya bari a zo mata. Wannan duk kuskure ne. Iyalan Annabi sallallahu alaihi suna zumunta da 'yan uwansu. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yana ruwaito wasu hadisai. Abinda ɗaya sa yake ruwaito saboda yayar shi Hafsa tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka yana shiga gidan ya ga yadda ake yi. Cikin su misali akwai hadisin da ya ruwaito ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙata kuma yana fuskantar Sham, ya ba alƙibla baya. Ta yaya gani? Malamai suka ce saboda yana da ƴan uwa a gidan na Hafsa, don haka yana shiga, sai ya shiga har ya hau gina yana yaro, sai cinku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙata. Don haka cikin yadda Annabi ke mu'amala da iyalai ne da yake abin koyi, yana bari ƴan uwansu. Abdullahi bin Umar ya shigo gidan shi ya daɗe. Abdurrahman bin Abubakar Siddiq da lokacin da Annabi sallallahu alaihi zai rasuwa sai ya shigo cikin ɗaki inda gana na Aisha har ta gan shi da aswaki. Annabi sallallahu yana kallon aswakin, ta gane Annabi yana son aswakin. Annabi ta anshi aswakin ta gyara tabba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aswaki da shi. Abdullahi bin Abbas yana zuwa inda ƴan uwan mahaifiya ta Maimuna a gidan har ya kwanta ɗaki ɗaya da su, a tashi sallah ya tashi ya bi Annabi sallah, ya hikaito muna yadda Annabi ka sallah. Kaga yanzu Abdullahi bin Umar ya hikaito muna abin da ya gani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a makewayi, wanda yake wani sahabi irin Abu Hurairah ba zai ruwaito wannan ba, saboda baya da ƴan uwa a gidan, bai shiga ya gani ba. Don shi duk yawan ruwaito hadisan Abu Hurairah bai ruwaito ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a makewayi ba. Saboda me? Saboda ba zai shiga wannan gidan ba, saboda matan ba muharramai ne ba ne wanda yake halatta ya shiga ya zauna da su. Amma Abdullahi bin Umar ya shiga inda uwa tana na Hafsa ya ga yadda Annabi ke yi makewayi. Abdurrahman dan Abubakar Siddiq shi dai cikin sinariyon inda Annabi ya rasu. Saboda me? Saboda inda ƴar uwa ta yake Nana Aisha, don haka ya zo da aswaki, Annabi na gani ta ansa. Abdullahi bin Abbas ya rawaito muna da yayi sallah da Annabi saboda me? Saboda khala tai, ƴar uwan mahaifiya ta Maimuna, ƴar uwan Lubaba mahaifiyar shi da gidan, don haka yana shiga gidan har ya kwanta filo ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka yana cikin kyautata mu'amala ya kasance kana bari 'yan uwan matarka suna zuwa inda take, ko kai kana kai ta inda suke, ana sada zumunta. Kana nuna mata aure ba ya yanke zumunta ba ne har abada. A'a, aure ya kin zo ne yanzu kin taso da ɗiyar gidan wane kin komo matan wane. To amma matan wane bai ɗebe miki siffar zama har yanzu ɗiyar wane kike ba, ƴar uwar wane kike, yayan wane kike, ƙanwar wane kike. Idan wannan mu'amala mai kyau ta auku, sai ya kasance abubuwa sun yi kyawu, ita ta ji bata rabu da iyalan ɗan uwanta ba, kuma su sun ji sun ƙara son ta, sannan kai kuma ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a kiyaye kada a wahalas da yawa, ya kasance an azama miji larurorin da bai iya yi don yana auren 'yan gidanku, ko an damai an yi ta shigowa da yawa a gidan, ko an kawo wasu maganganu da ba su dace ba, yana da incin ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya halatta ga mace ta shigo da wani ya taka shimfiɗan mijinta idan mijinta baya so, ko ɗan uwanta ne ba, inda ya ce baya so ya dinga shigo mai gida yana kawo mai matsaloli, to ya kamata a kula. Masu shigowan da ku matan da ke sa ƴan'uwanku suna shigowa, ku tabbata an yi abu bil ma'ruf. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwan matan Annabi da ke shigowa, zamantakewa ake ta ƙwarai. Muna fata Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.